Duk wanda yake matafiyi ne ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya ce Allah ka bani, ka raba ni kaza, Allah yana karɓa. Shi yasa ku yi amfani da damar da kuka samu in kun yi tafiya ku roƙi Allah. Ɗazu muke bayani a karatu muke cewa abin tausayi mutumin da ya hau jirgin sama amma ba za a tunatar da shi Allah ba, ba za a tunatar da shi a ce daga hannu ya yi addu'a ba. Ai roƙon Allah ake yi. Duk wanda ya hau sama ko kuma yake tafiya a ƙasa ko yake tafiya akan jaki ko akan keke ko akan mota, in dai sunansa musafir ne ya yi tafiya mai tsawo, to wani addu'ar sa karɓaɓɓiya ne. Sannan kuma addu'ar uba ga ɗansa, ko mummuna ko kyakkyawa. Imam al-Bukhari ya yi bayani a cikin littafin Al'adabul Mufrad cewa duk uban da ya yi wa ɗansa addu'a mummuna ko ta alkhairi, mala'iku suna gaggawan karɓa. Don haka iyaye ku yi taka tsantsan, iyaye ku yi taka tsantsan dangane da yin bakarariyar addu'a wa 'ya'yanku. Iyakaci idan ɗanka ya maka ba daidai ba, ko ɗiyarka ta miki ba daidai ba, ko ya ɓata maka rai, ka yi masa addu'a Allah ya shirya da shi. Amma in dai mutum ya buɗe baki ya faɗi mummunan magana akan ɗansa, mala'iku cap sai su ce amin kawai. Kana faɗa suna cewa amin. Idan mala'iku suka ce amin, zance ya ƙare. Shine za ku ga 'ya'yan sun lalace, sun fi ƙarfin mu, mun rasa yadda za mu yi da saboda me? Mummunan addu'a da muke ta faɗa a kansu. Allah ka ba mu ikon kare bakunan mu wato dangane da munanan addu'o'i ga 'ya'yanmu. Su kuma 'ya'yan Allah ba su ikon bin iyayen. Dan gaskiya wani dan wato shi zai saka dole ka yi mai mummunan addu'a. Bala'in da zai rinka maka wallahi ba za ka yi haƙuri ba sai ka masa mummunan addu'ar ma. To amma dai sai a yi haƙuri iyaye, tunda ku duk wanda aka ce babba ne to dole ya zama mai haƙuri. Ku kuma 'ya'ya ku zama masu biyayya da da'a wa ainihin wato iyayenku. Tafiya dalili ne na karɓan addu'a, saboda ita a cikin tafiya ana samun inkisarun nafsi.